Hausa Media Circle. Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. Wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Lamarin ya faru da rana ƙiri-ƙiri a unguwar Tallage, ɗaya daga cikin unguwanni mafi yawan jama'a a birnin Yamai, inda wani mutum ɗauke da bindiga ƙirar PA, wato pistole, ya kai farmaki a reshen kamfanin aika sakonnin kuɗi na Zaina, inda ya nasarar ƙwace jika 815 na sefa. Sai dai lokacin da ya ridi mashin ɗinsa don arcewa, ma'aikaciyar wurin ta damƙe shi ta wuya, ta yi ta kururuwar neman agaji daga jama'a. Mafari kenan aka yi wa wannan ɓarawo ƙofar rago kafin isowar jami'an tsaro, waɗanda take suka tusa ƙeyarsa zuwa ofishin 'yan sanda. Binciken farko-farko na nunin wannan ɗan fashi jandarma ne mai sunan Alasa Nuhu da ke aiki a gundumar Abala ta jihar Tilaberi. Haka kuma an kama shi ɗauke da bindiga pistole da harsasai 14. Samun jami'in tsaro da aikata irin wannan ɗanyen aiki wani abu ne da ke ɗaure kai, in ji Alhaji Salisu Amadu na ƙungiyar Sovoli Niger.
Wannan mai zene bambancin shi da ya ba da makaman tsaron shi haya, 'yan ta'adda su yi ɓanna, su zo abin da za su samu su ba shi wani abu. Kaga ai ya zamanto shi da kanshi in ya aikata kenan yana iya ba da wannan makaman tsaron nashi ma ya haya, wanda ya zamanto muke gina sauran ƙasashe. Kaki nan muhimmi ce wallahi wannan abin da sake mu da wani abin mu san shi ba, amma muna fatan wannan shine zakaran gwajin dafi. Ya kamata kai duk manyan jami'in tsaro da su wanda ya zamanto shugabannin rundunar sojoji, ya kamata gaskiya su zo su zamana a sake tantamnawa. Aka ce dan wake ɗaya ke ɓata miya.
Ko a ƙarshen makon da ya gabata ma wani ɗan fashi ya afkawa irin waɗannan gidajen aika saƙonnin kuɗaɗe a unguwar Kubiya da ke nan Yamai, inda ya harbi mai kula da wurin a ƙafafuwanta kafin ya bi kara. Wata ƙawar wannan mata ta yi min ƙarin bayani a game da halin da take ciki a yau.
Ga yadda ta kwatanta min, ta ce ga ƙafa guda ya harbe ta har alburushin ya haita shiga cikin waccan ƙafa kuma, tun da ƙahuwan biyu duka ke da abun ga aka yi sama abu suka samu rauni. Amma jikin da dama dai jiya dai ga yadda na gano ta. Sun je ganin ta har sun kai wani ɗan abu na a ƙara a sai magani.
Fashi da makami wani abu ne da ke ƙoƙarin samun gindin zama a nan Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, inda a watannin baya wasu 'yan bindiga suka afkawa wani shagon sai da ƙarfen zinare. Kuma haka a ƙarshen shekarar da ta gabata, 'yan fashi sun ƙwace miliyan 600 na sefa mallakar wani ɗan kasuwa lokacin da ake kan hanyar kai su ajiya a banki. Ba idin sace-sace da fashin da ake yi wa mata a kewayen kasuwanni ko cikin motocin haya.